Nau'in halittun Allah wa'inda suke mai suke da suna jamadatu. Kuma kowanne jamidi da nasa amfani, wanda ma aka zubar da shi amfanin ne ba a gano ba. Aka zubar da shi aka ce wannan bai da amfani. To kai ne baka san amfanin ba, amma yana da nasa amfanin. Thumma stawa ila sama'i, daga nan ya daidaita ya nufi zuwa sama. An gama ƙasa kenan. Duka komai an sanya mata albarkan da aka wa daga nan ya tattara yi sama ala wartafa ilaihi. Istawa. Ainihin ya daidaita nan istiwa'un ainihin wartafa ilaihi istiwa an yaliqu bihi, irin daidaitun da ya dace da shi. Alkaifa majhul wasu anhu bid'a. In ko istiwa'u ne ma'lum subhanahu wa ta'ala. Wala na'rifu kayfiyatahu. Ba mu san irin yadda ya daidaitan ba, illa mun yi imani da shi ya daidaita. Fasawwahunna, nan an ce ila sama'i, sai ya maishe su sama ɗin nan, ad-damiru yarji'u ila sama'i li'annaha fi ma'anal jam. Tunda wannan ma'anan wannan sama ma'anansa na jam'i ne, al'ailu ilaihi inda za ta koma. Sai aka yi amfanin asairu ilai inda za ta koma. Tunda wannan sama gata guda ɗaya, sai aka ce ainihin fasawwa hunna ya maishe su ita saman aka bubbuɗa aka buɗa maka mayar da ita inda take. Ba da khalqiha. Ay sayyaraha kama fi ayatin ukhra. Faqadahunna sab'a samawati. Nan ya yanke yayi su sammai bakwai, wa huwa bi kulli shay'in ali. Fussilat, wannan lamban aya ne. Mujmalan, wannan ainihin me yake da suna fasawahun wannan ayan ai abu ne. Sun mastawa ila sama'i ne asalin maganan ku. Ainihin istiwa an yali ya ce masa ainihin mujmalan. Wannan magana dunkule take wa tafsilan. A dunkule da wawware. Wa ja'alu adadi samawati sab'an wa min al-ardi mithlihunna amrun yajibu al-imanu bihi. Wa ilmun lam nasil ilayhi madarikul bashar, ko lam tasil ilayhi madarikul bashar. Sanya adadin sammai guda bakwai da ƙasa kwatankwacin samman nan ita ma bakwai ɗin kenan. Wani al'amari ne yajibul imanu bihi. Wajibi ne imani da shi haka. Wa ilmun, sama bakwai ƙasa bakwai wani ilimi ne lam tasil ilaihi madariku lam tasil madariku ilaihi. Riska bai kai gare shi ba. Anan riska mutum ya gano haƙiƙanin yadda ke na riski kaza da idona, wannan riska ba ta kai ba. Daraka riskar ɗan adam gane wa ɗan adam ba ta kai shi ba. Akwai na haruko na aya ne. A biyu ne ma na haro. Akwai mithlahunna ko ya ce kama qala Allah ta'ala Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allahu alladhi khalaqa sama. Allah shine wanda ya halitto sammai. Kaga jam'i ne bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, haka ƙasa ma kwatankwacin wa'annan sammai. Yatanazzalu al-amru bainahunna, yana saukar da umarni a tsakaninsu. Lita'lamu, don kusan anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah na da iko akan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ahata ilman. Iliminsa ya kewaye Da dukkan komai. Ya san hatta kha'inatal ayuni wa ma takfi sudur. Ai ko kenan. Sai na biyun, lam tasil ilaihi madarikul bashari. Qala Doktor Zaglulun Najjar fi tafsirihi ayatil kauniyya. Naga yana da tafsiri da yin musamman, amma galibin su ayoyi ne na kaun. Ice wani tasa'al, muna tambaya, hal min ulama'il kauni wal fiziyya, shin ilimi malaman halittu, geography, da masana physics, shin suna da hal min a cikinsu akwai annazariyatal muslimina, suna da binciken musulmi, wanda shi musulmi da ya tashi zuwa kan ƙasan har kafin a yi ƙasar aka kawo hiya dukhanun da daga nan aka yi ƙasar, sannan aka yi kaza, sannan aka yi ƙasa, sannan suka zo suna ba da kaza, ga fara, ga menene, ga menene, haka suka ba su da tarihin ma yadda ƙasar ta yiwu. Malaman geography da wane ne, ecology ne da wace tsaya dai, duk dai nan duka tantance tantance ba su da ilimin da musulmai suke da shi na sanin ga tushen yadda aka halitta ƙasan kanta, ga tushen yadda aka halitta saman kanta. Illa kawai abin da ake magana, cikakken ganin ɗan adam ba zai kai wurin ba, amma ana nan an halitta su, an ga masa yadda aka yi. Man yumkinuhu, wanda zai iya an yantalika min hadhihi al-aya al-qur'aniyya al-karima li yuthabbita, don ya tabbatar da sabaq al-qur'an al-karim, rigan qur'ani, bil isharati ila haqiqati khalqi jami'il anasir, na halittan na rigayan sagano halittan gaba ɗayan sunadarai allazimati lil hayati, wanda suka zama dole a rayuwa, alal ardi qabla taswiyati sama'i, tun kafin a daidaita sama suka san me a ƙasar. Ad-dukhaniyya al'ula, tun tana hayaƙin farko, hiya dukhanu, ila sab'i samawatin, aka maishe ta sammai bakwai. Fi waqatin, a daidai lokacin da ya jama'u fihi ahlu hadhal iktisasi, masu tara wannan gogewa, ala annal anasira thaqila fil kauni, sunadarai masu nauyi a halitta, lam tatakhallaq illa fi dakhilin nujum, cewar ba halicce su ba sai cikin taurari. Hadha mawqifu tahaddin azimi. Wannan wurin ƙalubalantan malaman yanayi, malaman halittu, ainihin ƙalubalantan su ne. Qultu hadha dalilun wadihun. Ya wannan hujja ne a sarari. Maktalafa fihi isnani ala adami wusuli idrakil bashari. Rashin riskan ɗan adam hatta al'ana, har yau da ake magana, ila haqiqati khalqi samawati. Sai dai da Allah ya ba da labari yadda haƙiƙanin halittan sama wal ard mujmalan wa tafsilan. Wa qala ta'ala ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Ma ashhadtuhum, ban shaidar da su ba, ban halattar da su ba halittan sama da ƙasa, ban nuna musu shi ba. Wala khalqa anfusihim, ban nuna musu yadda aka halicci kawunan su ba tukuna. Wa ma kuntu ani muttakhidan a mudillina, ni ba zan ɗauki ɓatattu masu ɓatarwa ba a matsayin azudan masu taimaka min. Yace Suratul Kahfi aya 51. Wa sanadhkuru aqwala ulama'il kawn, za mu kawo maganganun malaman halittu fi akhir surati talaqi insha Allah. Can wajen ainihin abin nan kenan. Nan magana shi wannan malamin shi ma ce a tara can zai yi cikakken bayani a can.
Ka samu ka tsallaka. Ai ko mun karanta shi ma ko? Eh, na'am, alaikum assalam.
Yadda Allah yake cewa wala khalqa anfusihim, ba a nuna ba a shaidar da al'umma yanayin yadda halittar ɗan adam ke wai rai ko kuma.
Shi kai karan kanka ba a nuna ma yadda aka halice ka ba. Kai dai ka ganka haka. Dukkan maka je da nesa, wala khalqa anfusihim. Ban kawo su lokacin gaba ɗayansu ne haka, in ka ware guda guda, hatta kai baka san yadda aka halice ka ba. Mahaifiyarka ba ta sani ba, mahaifinka bai sani ba. Iyakace ne kawai tafiya ta tafiya sai ga ka duniya. Ya aka yi, ya aka yi, an san da an yi aure. To dai aka yi auren a gama da mai auren da wanda aka auren ba su san yadda aka yi ba, a jikinta aka halicce shi an ba ta san yadda aka yi ba. Ballantana shi kuma halittan kansa. Ina fata ka gane. Mutum da ya sabu kansa ne da farcensa, hatta halittar da kake cikin jikinta baka santa ba sai ran da ta yi ciwo. Ran da ta yi ciwo ne ko ta ƙi aiki, za ka ne kaza ce wata jijiya ce ta lalace. A sarari ka dubi mushkilan ido, in suna baka labarin akwai wasu jijiyoyi hatta ba su ganuwa da ido. Kunnen nan a ce maka ga yadda aka jera kaza kaza i kaza menene, yadda ka san wani irin abun makala makala nan aka zo ya ce ga ana min bayani, ce kai riƙe bayanin ka, ba zan iya riƙewa ba, ina ga kana wahalar da kanka ne don ba riƙewa zan yi ba. Kawai dai Allah ya sauƙaƙe, in ta ɓace zan zo same ku. Amma suna ba da ya ce ana baka labarin halittan Allah ne, nace gaskiya ne, to ai ina gane ba zan iya riƙewa ba. Saboda yadda ake bana wani abun a ce maka sai an sa madubi, to yaushe zan je samu madubi in gani, na yi imani. To haka halka anfusihim. Wani abu ma yanzu ka duba wannan ya ce wannan prof na kunne Dr. Kodiya ya wuce doctor, yake cewa tun da ake tun shine shugaban ɓangaren da kaza da ya ce, amma duran da aka ce ga operation sai ya je wurin. Sai dai sa, amma ce duk kunnen da aka buɗe sai kaga ya saba da wancan. To haka ce, to wannan duk da ilimin ku ne, wannan ya ce sai zai ƙara mutum imani. To haka ba a halicci abun ba. Halittun da ke jikinka kawai sai dai a ce maka an san komai, an dai san abun da aka sani. Sai mu ce sadaqallahu alazim wa ma utitum min al-ilmi illa qalil kawai. Sai dai sanin irin waɗannan abubuwan ɗin ga kaza ga kaza zai daɗa rikitar da mutum, zai daɗa imani. Don wanda ya halicce su illa iyaka. Ko ba da zo karatun waye ne muke magana a ƙarshen bugu yare. Go cewa ce sai ka ba da rayuwarka gaba ɗaya ga ilimin da kake nema sannan zai kuncuna maka. To haka. Wannan kenan mun yi wancan. Wan nazaru fiha, nazari a wannan halittan saman nan, ma'ana rububiyyan halittarsa, fiha yujibul imana bi khaliqiha. Da ana magana nazari akan halittun Allah, ikon Allah, irin ƙarfin Allah da kaza ɗin Allah da kaza ɗin Allah, wannan na haifar da imani da mahaliccinsu. To wannan kenan. Wa ba'da zikri ayatillahi fil kauni, bayan ambato halittun Allah a cikin kasancewa, mimma yujibul imana bisadi'i, akwai abubuwan da ke wajabtar da imani da mahalicci. Nabbahan nasa, Allah ta'ala sai ya faɗakar da mutane ila ma an'ama bihi alaihim, zuwa ga abun da Allah ya ni'imtar da shi a kansu, min awwali bidayati, tun farkon faruwansu. Wato tun Adam kenan. Ba biri ba. Ya ce asali da Adam biri, asalin ɗan Adam a shari'ance dukkan shari'o'i da suka sauka Adamu ne alaihi salatu wassalam. Wa tadhakkurun ni'mati, da ambaton ni'imomi, tuna ni'ima yujibu.
وإذ قال ربك للملائكة فيها من ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Aya ta 30 su wasu jama'a masu gadan juna sun wa'annan suka ƙare sai wasu khalfu su zo. Fa khalafa min ba'dihim khalfun khala'ifa wanda za su zo su biyo baya ga wa'annan. Wannan jili ya ƙare sai wani jilu ya zo. To ala ayyati halin ya khlufuni shikenan ya fitar da abun da zai ainihin tsaya min fi tawa'u jinsi ne daga jikinsa. Kasuka kullum asali na sama da far'i. Ba za a ce da namiji da mace daidai ake ba, ba daidai ake ba hissan wa ma'anan. Akwai naharu. Fil muradu bi khalifa abun ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifa aqwalu. Kenan fil muradi bi khalifa fi qawlihi ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifa aqwal. Akwai maganganu. Alqawlu ta'wil nan tafsiri ba ta'wilin canza ma'anan ba, Adamu ne khalifa. Wal qawlu Thani, kaga an ce Adamu ne shine wancan kenan tafsirin da ke cikin ayan kamar da ke cikin asalin. Wal qawlu Thani, magana na biyu kuwa zakara hani alhaj ko fi silsilati tanbihati raqamul awwal a tanbihohin la yajuzu an yuqala Adamu khalifatullahi, bai halatta a ce Adamu halifan Allah. لأن الخليفة لا يكون إلا في حال الموت أو الغياب. Nan za a samu halifa imma bayan an mutu, to wanda ya biyo bayan a ce masa halifa, wa imma in yayi tafiya wanda ya zo a tsaya a madadinsa a ce masa halifa. To Allah ko baya mutuwa, baya tafiya. Da haka nan wa hadha kulluhu mahalun ala Allah azza wa jalla intaha. Qultu fassawabu, abun da yake daidai an yi ƙala kama ƙala Ibn Kathir, ba shine zai zo da daidai din ba, a faɗi irin yadda Ibn Kathir ya faɗi fi tafsirihi juz'i na 1 shafi 72. Ai qauman, a wannan khalifa ainihin kamar yadda Allah ya ce ni ja'ilu fil ardi khalifa, ma'ana qauman ya khalufu ba'dhum ba'dan, sashen suna kofan sashi. Wata rana in ka zo ba ni za ka gani ba, wani za ka taras. To wannan sashi ainihin ya gaji sashi, ƙarnan ba da ƙarnin, jama'a bayan jama'a, wajilan ba da jilin, kama ƙala ta'ala huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, shine wanda ya sa ku masu kofan juna, ya khalifu ba'dukum ba'dan. Fatiri. Wa qala ta'ala wa yaj'alukum khulafa al-ardi. To ka kenan kullun ka zo ka wannan tafsirin khalifatan zaka kalli abun nan da fiska guda biyu. Ƙaulin jama'a sun ce Adamu ne wannan khalifa, saboda shi ne zai tsaya da tamfizin hukunce-hukunce ko fi tanfizi ahkami fiha wa huwa Adam. Wanda ka ce a'a, khalifa asalin khalifa wanda ake kofan wanda baya nan ya tafiya ko ya mutu, amma mutane ne abin da ake nufi za a sanya wata jama'a khalifan wata jama'a, sashin su za su ƙare wasu su maye su, sashin wa'ancan su ƙare wasu su maye su. Yanzu kaga kamar ire-ire na mun zama kaɗan, masu kofan mu sun gama gasana suna ta yawo a ƙarƙashin mu.
Wancan na kuka, wancan ya yi ɗan wayo, wannan ya ɗan girma, wannan ya zama kaza, wannan kafin ka tafi ma kamar ya ce mai miƙo min. Sai ka yi haƙuri, zan bar ma. Ba inda zan je da shi. Komai zan miƙa ma kayanka, ina so ko ban so. Duk inda na kai da son abin, dole zan bar maka shi. Dole a bar maku shi. To hasali ma ana ci da zuci kuka yi, ana tara maku ne. Abinda duk ake tara maku, fata kullum Allah ya shirye ku. Ku ƙara abun. Kada ku dinga tunanin in an yi an gama ku rabe abun da aka tara. In kuka zama haka, tunanin ku ya zama mummuna. Matsala akwai mai shi da yake kallo. Ko da misalin a ce an rabin abun da aka tara an cinye, to kuma ina za a je? Ba ku faɗi ba. Lahira. Za a je lahira. To in aka je kuma gashi nan kun ci ba ta hanyar halal ba, ya za a yi? Ka san fa ba za ta yi kyau ba. In kuma a'a, da aka tara aka kirba muku zalunci aka yi, to ni ma zan je lahira. Na yi mugunta ga abu na ƙi in raba wa mutane shi. Yadda ake so duk za mu haɗu gaban Allah. Sai kenan mu ɗunguma mu je. Mu ɗunguma mu je. Saboda haka nan wannan shine ma'ana ne khala'if. Wallazi ja'alakum khala'ifa fil ardi. Wa qala ta'ala wa yaj'alukum khulafa al ardi. Masu gadon ƙasa, ikon Allah. Yanzu ka ga gidanka, kana gidana. Gidana. Ko ga furfura. Ka shiga gidan nan naka da kyar, ka fita da kyar, za su fidda kai. Za su fidda ni. Gidana, gidana, ka shiga ka fita, wata rana sai ka shi ma wanda ya shiga yana murna, mun samu, mun samu. Kai ma tara ka za ka fita. Wurin na nan baya canzawa. Ƙasa ce ga ta nan. Ka gina ɗaki da sai ga mutum nawa sun zauna a ciki. Wannan ya zauna ya mutu, wancan ya zauna ya mutu, wannan ya zauna ya mutu. Sai ka samu gida ya fi shekara 100 ana amfani da shi. Duk sun mutu, dottijo ne, dottijo ne ya gina, wannan ya gada, wannan ya gada, wannan ya gada, wani kuma ya sai da shi. Au, ko sai ya kai gidan wani ka saya. Shi dai wannan floti ba inda zai je. Ban sani ba irin ko na bakin rafi ne je dulmai. Amma fili na yana nan. Yana nan. Kai wani bawan Allah dan wani kullum malam na tuna shi. Ɗakin nan ya kafa ya tsare kan simintinsa, ba a haurowa. Ba a haurowa. Malam ran nan sai ya mutu. Malam ƙofar ɗaki da na je ƙofar ɗaki na yau ba wanda ka taka ƙif ƙif ba zai leƙo ba. Wani ajiyayyen kayansa, wani kaza ɗinsa, ce ikon Allah yanzu ina rami. Yanzu a ɗakin da za ka shiga kai kashi a ɗakin ba mai hana ka, sai dai mutanen anguwa su ce kai rashin mutunci. Ya ja'alakum khulafa al-ardi. Wa laysa al-muradu huna bil khalifati Adam. Nan ba Adamu ake nufi ba faqat. Abun ya wuce haka. Idh law kana dhalika lama hasuna qawl al mala'ika. Inda haka ne da ma maganan mala'iku bata miƙe ba. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Yanzu kai za ka sanya ya Allah man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikinta, za ka sanya a cikin wannan ƙasa wanda zai yi ta'adi a cikinta, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jinai ne. Aka ga ba guda ɗaya ne ba kenan, ba Adamu ne zai wannan aikin ba. Fa innahum aradu anna min hadhal jinsi, daga wannan jinsin wa'annan khulafa'u ɗin nan, man yaf'alu zalika, akwai wanda zai kashe dan uwan shi. Shi gashi mu muke gani, kila Adam din bai gani ba, amma ya gani ai an kashe ɗansa ɗaya, ya kashe ɗaya. Amma yanzu muke gani inda ake isfakin dima.
Ba tare da haƙƙi ba. Shi ke dan wannan ai magana ta fito fili, sai mu koma an da muka taso. Qalu ai al mala'ikatu yas'aluna anil hikimati, suna tambaya meye hikiman sanya Adamu, sanya wa'annan jama'a. Lima arafu, saboda wani ilimi da suke da shi, annal khali lokacin da suka gano annal khalifata huwa Adam. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha bil ma'asi wa yasfiku dima'a, yuzubar da jini, yuriquha bil qatl. Ko wannan yana nuna wani ba, yana nuna kisan kai haram ne. Kisan kai na da muni. Laifuka duk suna da muni, amma a ce yau ka taɓa yi wa Allah ta'adi, ka samu gininsa ka fasa shi, ko ka yanka shi, ko ka sa masa dafe, kai masa feshi ya mutu. Yadda ake sa mutane dafi, ana sa yau ciyawa dafi ta mutu. Dai kada a yi tambaya ce to me hukuncin feshi? Tunda an yi feshin nan, ina ga wani feshin yana kashe har ta kwari. Kai mai feshin ma bai mai da hankali ba, ina iya illanta shi ko. Ga Abdullahi ya je feshi da kyar Allah ya sa ya sha saka kwana ne a gaba. Na wanda feshi da magani ya gama da shi. To da rabon kwana. To kaga ga ciyawa ana ta kashewa, ana ta kashewa. Sai da kila za a iya ba da amsa, to ai mai noma ma kashe ta yake. Sai samu hanyar kashe ta sauƙi, kuma an fi kashe ta ta kaso. Noma ma kashe ta ake. An kashe ta ne da niyyan don amfani. Inda mutum zai je ya samu daji ya masa feshi haka kawai, ba don wani amfaninsa ba, to ya saba wa Allah. Tunda wannan ciyawa Allah ya halicce ta da amfaninta, amma in amfani da ita za ka yi, ka je ka yanka, ko amfani da wurin za ka yi, ka je ka sassare, ka haƙe wayannan kututturai, wannan babu komai. Kamar yadda bakarta a cikin Minhajul Qasidi. In ka je ka samu reshe ka datse tas, wannan reshe sai ya kai ka ƙara wurin Allah. Allah an ga wani bawan ka ya sare ni, abibin haƙƙina, ba amfani yayi da ni ba, yadda ka ba da umarni kawai ya datse ni ne. To daga nan Allah ka bi min haƙƙina reshe. To kaga wanda ya samu daji kawai kama feshe shi ba wata manufa, ba don fa'idan kansa ba, yayi ɓanna. Yurikuha bil qatli kama fa'ala Banu Jan. An ce akwai wasu halittu da aka yi Banu Jan. Wa kanu fiha, sun kasance dan a ƙasan. Falamma afsadu, da suka yi ɓanna fiha, wa safaku dima'a, suka shiga kashe junansu fima bainahum, arsalallahu alaihimul mala'ika, Allah ya turo mala'iku, fataraduhum ila aljazair, suka kora su cikin tsuburan tsakiyar ruwa, wal jibali, da can cikin duwatsu. Akwai naharu na biyu ko? Warada zalika fil asari. Wannan magana na Banu Jan ya zo a asar alladhi akhrajahu Ibn Abi Hatim. Lamban asarin lamba ta 322. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu. Walakin hadhihi riwayat, sai dai wa'annan riwayoyin wancan halittu da aka ce an yi, allati yadhkuruha al-mu'arrikhuna, wanda malaman tarihi kan kawo, wa ba'd al-mufassirina, da wasu malaman tafsiri, wal hafariyun, da wa fi awinatin akhira, da masu haƙe-haƙen ƙarƙashin ƙasa. Kai ma kana jin an yi wa wancan. Kuma duk 'yan gida, kowanne baƙo da rawar jikin zai zo masallaci zai kashe, amma 'yan gidan su 'yan gida ne. Kuma ana cikin wannan maganar littafin Allah a ɗakin Allah.
Walakin hadhihi riwayat isa ya gida sun fi ya shari. Walakin hadhihi riwayat allati yadhkuruha al-mu'arrikhuna wa ba'd al-mufassirin wal hafariyuna fi awinatin akhira, da masu haƙe-haƙe. Za ka ji an ce an haƙo wani mutum a gari kaza, tsawonsa kaza, menene ɗinsa kaza, an auna ƙashin, ƙashin zai kai shekara 100 kaza ko menene kaza. Duk wannan canke-canke ne. Babu wani haƙiƙanin ilimi a kai. Shin shi mutum ɗin ne ma ko wani gungume ne ko wani menene dai uhu. Amma wannan abu na labarai dai alƙur'ani ya ba mu labari an dulmiya garuruwa da yawa. Ƙorono aka ce an dulmiyar, amma ba wanda ya san adadin sosai Allah. Da aka hafari yuna su ne masu haƙe-haƙe a ƙasa fi awinatin akhira min annal arda ammaraha kaza wa kaza. Wannan ƙasa kaza tun raya su, kaza an raya su. Wa anna qauman ismuhum, wasu mutane sunansu aljinnu ko alhinnu wal binnu, sunayensu kenan. Au atammu arrammu, ga sunan dai, au attitan. Kanu yaskununa al-arda, da suna zaune a ƙasa. Wa sallallahu alaihimul jinna kenan, hinnu din kenan. Allah ya ɗoro musu jinna mimma kana i'timaduha, wanda abunda mimma kana i'timaduha madogaran wa'annan maganganu kaf al-isra'iliya, riwayoyin banu Isra'ila ainihin, wal khurafati da tatsuniyoyinsu a tarihiyya, wal hafariyat da yan haƙe-haƙe na wannan zamanin, allati la tustanaddu ila ayyi sanadin sahihi, fala hujjata qati'atan fihi, babu wani dalili yankakke a nan. Wallahu a'lamu. Qala Tabari fi tafsirihi juz'i da shafi 469, aula ta'wilatu fiyayyen dai fassara qaulu man qala su'alul mala'ikati, tambayan mala'ikun nan, ataj'alu fiha kaza, inna dhalika minha al-istikhbaru li rabbiha. Mala'iku suna neman labarin abun da Ubangiji zai yi ne, neman labari ne. Bi ma'ana a alimna ya rabbana, sanar da mu Ubangijinmu, a ja'ilun anta fil ardi, kai za ka sanya a cikin wannan ƙasa man hazihi sifatuhu, wanda wannan shine siffarsa, wa tarikun an taj'ala khulafa'aka minna, ainihin ka bar sanya halifofinka daga gare mu. Shine Allah ya amsa musu da abun da ya amsa musu. Sai shi kenan ko wancan aljazair ko aljibalu. Walhalu alhali nahnu nusabbihu, muna tasbihi, mu mutalabbisina bihamdika, kai kana san tasbihi, muna san tasbihi, muna haɗawa da gode maka. Subhanakallahumma wa bihamdik, naqulu subhanallah wa bihamdihi wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka daga duk wata naƙasa da aibi. Nunazzihuka amma la yaliqu bika. Wallamu laka ɗin can kenan mu'addiyatun lil fi'li, kama fi yusabbihu Allah, ainihin ko yusabbihu lillahi. Fa nahnu ahaqqu bil istikhlafi, mu ne muka fi dacewa wa'inda za a tura. Ai kaga aiki za a zo yi, so suke so a sa su su je su yi aiki, ba hasada suke ba, aiki ne, mu a ba mu aiki, mu a ba mu aiki. Qala Allah ta'ala inni a'lamu ma la ta'lamun, ne ina da sanin abun da ba ku sanin da shi, min al maslahati, na fa'idan fi khilafi Adam, asa Adamu min ja'alihi, saboda an sanya Adamu halittan da Allah ya masa salihan litta'alimi, mai koya ne, yana da ƙwaƙwalwa Ta koya, ana iya koyar da shi, ana iya cirewa ɗan adam mummunan halinsa a sa masa kyakkyawan hali. Yasa wannan aiki ne na malaman tarbiyya. Shi hali ana gyara shi. Wa qabulil ilmi, yana karɓan ilimi, wal amali bihi. Wa inna fi dhurriyyatihi al muti', a zurriyansa akwai mai da'a, wal asi. Fa yadhharu al adalu bainahum, adalci sai i bayyana tsakaninsu. Wa qalu sirran, sai suka ci gaba da faɗin magana a ɓoye, ai haka ne, haka ne, irin tattaunawan nan. Lan ya khaluqa rabbuna khalqan akrama alaihi minna. Ya mahaliccinmu dai tabaraka wa ta'ala ba zai halitto wata halitta da tafi daraja a kanmu ba. Akramu alaihi, tafi kima a wurinsa, minna. Wala a'lamu. Li sabqina lahu. Saboda duk wani halitta da za a yi mun riga shi. Ai lidhalika al-khalifa fil khalqi wal fadli. Wa ru'yatuna ma lam yarahu, da ganin mu abin da su bai shi bai gani ba. Shikenan kuwa fa khalaqa rabbuna tabaraka wa ta'ala Adam min adimil ardi. Sai Allah ma tabaraka wa ta'ala mahaliccin mu ya halitto mu daga sassan ƙasa, da wani ɓangaren ƙasa. Ai wajahaha bi an qabada minha qabdatan, inda ya ɗebo daga cikin ƙasar nan, min jami'i alwaniha, da tsandauri da wurin taɓo da jan gargari da wane ne, haka na aka haɗu aka dinga kwaɓawa, aka dinga juya ta. Wa ujinat bil miyahi, aka kwaɓa ta da ruwa iri-iri al-muktalifa. Ya yiwu za ka ga akwai ruwan ido mai gishiri-gishiri, akwai ruwan baki mai daɗi, akwai ruwan kunne mai ɗaci, akwai ruwan hanci mai mummunan gani. Amma dai shi ma in mutum yana kuka har kuskura ya laso abun da ya zo daga hancinsa, to za ka je gishiri-gishiri gashi nan. To an halta shi da ruwaye iri-iri, Allah kuma kaɗai ya san adadin ruwan da ke cikin jikin mutum. Wa sawwahu, aka daidaita shi, wa nafakha fihi ruha, aka hura masa rai, fasara hayawanan hassasan, ya zama mai rai mai ji, in an taɓa shi zai ji. Ba da an kana jamadan, bayan can da ya kasance jamadu ne, sandararre ne. Kama akhraja Muslim a hashiyan fi sahihihi, hadisi da 2136, an Anas radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: lamma sawwara Allahu azza wa jalla Adama alaihi salam, lokacin da Allah ya suranta Adamu, tarakahu ma sha'a lillahi, ya bashi yadda Allah ya gada, ma sha Allahu an ya turuka. Faja'ala Iblisu ya tufu, nan Iblisu ya dinga kewayawa tunda yana can cikin mala'iku, bihi wa yanzuru ilaihi. Falamma ra'ahu ajwaf, da ya can cikinsa akwai rami, ba cika shi aka yi ba, alima annahu khalqun la yatamalu, na ya san wani halitta ne bai iya jurewa, bai iya mulki ya mallaka, ba zai mallaka ba tunda zai mutu. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 4712, wa Muslim shi kuma fi sahihihi, hadisi na 2642 da 52. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ihtajja Adam wa Musa alaihi salatu wassalam. Adamu da Musa sun yi wani ƙwarya-ƙwaryar muƙabala ha inda rabbihima, wato har wurin da aka yi muƙabalar.
Fa hajja Adamu Musa. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya tutse Annabi Musa, ya ƙure shi kenan a muƙabalan, ya kayar da shi. Qala Musa anta Adam. Yace i allazi khalaqaka Allahu bi yadihi, wanda Allah ya halitta shi da hannu, ya halitta ka da hannun shi, daraja ka ta kai daraja. Wa nafakha fika, wa nafakha fika min ruhihi, ya sanya maka ruhinsa. Kaga wannan ruhi mallakan Allah ne, ba kamar da an ce Isa ruhullah sai ya ce Allah ne. La, ruhi ne, mallaka ne. Wa asjada laka mala'ikatahu, ya sujada maka mala'ikunsa kaf suka durƙusa ma, suka yi sujada. Wa askanaka fi jannatihi, ya zaunar da kai a aljannarsa. Thumma habitta nasa bi khati'atika, ka zo ka saukar da mutane da kuskuren da kai ila al-ardi. Fa qala Adam, Adam ya ce gaskiya ne, anta Musa, ai kai ne Annabi Musa, alladhi istafaka Allah, wanda Allah ya zaɓe ka bi risalatihi, da saƙonsa. Ashe a aike ka ma wata daraja ce. Wa bi kalamihi, kuma yi magana da kai. Wa a'taka alwaha, ya baka allunan da aka tsara ma mulki, aka rubuta aka baka shi a jikin alluna. Fiha tibyanu kulli shay'in, a wayannan alluna akwai bayanin dukkan komai. Yace i anta Musa, na da bani ba da baya ba, alladhi istafaka Allahu bi risalatihi wa bi kalamihi, na dan dawo baya. Wa ataka alwaha fiha tibyanu kulli shay wa qarrabaka najiya, ya zo da kai kusa kusa ya gana da kai. Fa bikam wajadta Allah kataba at-taurata qabla an ukhlaqa, da shekara nawa ka samu Allah ya rubuta Taurata kafin a halice ni? Qala Musa bi 40 aman. Nawa ka samu a Taurata Allah ya halice kafin in yi? Qala Adamu wajadtu fiha, da barin kuma baya ku bani. Fa bikam wajadta Allah kataba Taurata qabla an ukhlaqa? Qala Musa bi 40 aman. Abun ya auku kaddaran kafin shekara. Qala Adam wajadtu fiha, wajadta fiha, ka samu a Taurata wa asa Adama rabbahu fagawa. Ka samu wannan Adamu ya saba ya shiga wala. Qala na'am. Qala afatalumuni ala an amiltu amalan katabahu Allahu alayya? Kana zargina akan aikin da Allah ya rubuta shi a kaina? ‘Yan jabariya suna kawo wannan, sai dai mutum ba zai hujja da ƙaddara ba sai dai in ya riga ya wuce. Amma kafin abu ya zo ba za ka hujja da ƙaddara ba. Amma bayan abu ya auku sai dai ka ce masha Allah, qadara Allahu, masha fa'ala. Saboda kana a lokacin za ka hujja da ƙaddara bayan tuba. Tunda Annabi Adamu ya faɗi wannan magana ne bayan ya tuba. An a'amalahu qabla an yakhluqani, tun kafin halice ne zan yi shi bi 40 da sana. Qala Rasulullahi sallallahu fa hajja Adam Musa. Shikenan ku Adam ya hujjance Annabi Musa. To ina ganin nan za mu tsaya ko muka ɗebo an ɗan gaji. Nan malam. Na wata magana ta ɗalibai. Na'am, na dawo ka. Za ku dunkule min a nan haka kun ji shi da kyau.
Abdulaziz, kaji maganan ka bata fito sosai ba, bata ƙara so mu ba nan. Ko kuma ku daina motsi.
Na ce wancan magana da mala'iku suka faɗi na cewar Allah zai sa khalifa a bayan ƙasa.
Na'am, Allah ya faɗi ba, na'am.
Mala'iku suka ba kenan kishi ne ya kwashe su da aka sa ɗan adam ya zama khalifa a bayan ƙasa ko a cikin.
Ba hasada dai ba. Kishi son sai dai a ce gasa. Fatan wannan aikin ma ina ma su aka ba. Saboda kana fatan su zama ka mala'iku ba sa baƙin ciki. A ce haushin don me kamar mu yanzu a ce an ɗora wane mai anguwa kowa ya haƙe shi. An sa wane shugabantan ɓangare kaza kowa ya haƙe shi. Ba haka ne ba. Ba so ake a karɓe daga hannun Adamu a ba su ba, ba haka ne babansu. Sai dai gibda fatan wannan aiki mai lada ina ma su aka sa. Gashi suna da cancantan irin cancantan su. Inda za ka ga haka, ka dubi ayoyin inda kullum suke neman gafara wa muminai. Da dama ma akan haka. Shikenan? Eh? Ban ji ba? To. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة.